Bare mai sanya maza gudu. A gaida Gamji baban Alhassan, ka juri sara ba kayan gudu. Mai zulfi kare nejin alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka, ya kai jahannama kwake Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. Ya sadauki wanda rage gudu, ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne madaukin tuta Haidara. A gaida jasu ga kira sana gaishe ka zakin Allah Haidara. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ya saka ilimi da Ke ja maka.
Abubakar Umar, barka da warhaka. Ibrahim Ali Umaru, barka da warhaka.
Ya sha kashe su ya jefa ramuka. Ya Imam Ali duniya, bare mai sanya maza gudu.
Malam Siraji Doro.
Shi ne kwana a bargon annabi, ga makiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidarwa, Jibrilu bale Mika'il. Sun kwantsaro ne mamaki suka ya gaji baba na Ismail. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar
Ibrahim Ali Umaru, ina godiya sosai, ina amsawa. Sa'ad bin Ali, sannu da warhaka, barka da warhaka.
Assalamu ala Ali Haidar wa alihi aulad Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. A ran Badar Ali ya kashe
Usman Sanusi, barka da warhaka. Kabiru Basiru, barka da dare.
Zaki gatan Hamzatu ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu. Ya Imam Ali zakin
A Zainul Abidin Bauchi, barka.
A ran Uhud kura ta tirnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun
Hayatu Muhammad Abubakar, barka da warhaka. Zulkifili Abdullah, ahalan.
Sana mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidar mai Kare muna maka jinjina.
Barka. Abdullahi Khalid.
Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. A ganganin azabu na duniya, Aliyu ranar kawa shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar subo suna nan sun maƙe, sun san da kwafet sai ya sha gari. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shirya, Allah ka kama mai.
Bambaɗawa, Katsinawa, barka da warhaka.
Ya mutu a gaida Ali sadaukin duniya. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. An tura kura yaƙi Haibara tana taraki duk ta razana.
Kabiru Bashir, halara na girgiza.
Duniya yadda mara abu sai yar razana. Wanga aiki sai ala Haidaru munafukai.
Shehu Royal, barka da zuwa.
Sun razana. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. Manzo ya ce a kira Alhaidaru, shi ne yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru, matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a ku taho ga maliya, ƙanin Muhammadu zo kama mini. Ya Imam Ali Duniya bare mai sanya maza gudu. Ga ɗan kwanne ne maka baituka, kyautar gidan ku kalamanci mini. Karamar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya alkasani. Ya Imam Ali zakin duniya, bare mai sanya maza gudu. A Haibara Ali na cirin ido, annabi ya mai tofi mun jiya. Kai medicine jaye min can haka ga
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, kuma muka dawo a bakin aiki na shirinmu na filin tambaya da ansa. A yau muna yin zama ne na 62, ya yi daidai da 13 ga watan 4 a miladiya 2025. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan fili ne naku da muka zaɓi mu yo kusa da ku domin amsa tambayoyinku ko kuma warware shubuhohi ga marayun iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, ko don mu ji naƙadinku game da waɗansu mawaƙif namu, ko don buɗaɗɗen muhawara wadda kake buƙatan mu yi akan wata mas'ala. Duk wannan shiri ya shiryi haka. A koyaushe kafin in faɗa wannan shiri, nikan tunatar da kaina da ‘yan uwana masu mutunci faɗan Asadullahi Ghalib Haidarul Karrar Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, yana cewa game da haƙƙin tambaya da ansa. Wata rana wani zai yunƙura zai tambayi Imamu Ali, sai Ali ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya irin tambayan ta'annuti. Yake ce masa, domin jahili da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, haka malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. A wannan fage malami yana iya yin kama da jahili daga nau'in tambayansa, sannan kuma jahili yana iya yin kama da malami daga nau'in tambayansa. Allah ya agaza mu ya kare mu da yin zamiya a wannan fage da waninsa, don kada mu yi aiki irin na jahilci. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi, sannan alama ne na jahili bijirewa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi. Su ma wa'annan wasu halaye ne ƙwara biyu a fagen tambaya da ansa da suke nuna jahilcin ko dai mai tambaya ko wanda aka tambaya. Allah ya kare ni ya kare ku daga yin zamiya da talallaɓiya a daidai irin wa'annan lokuta, irin wa'annan majalis da wasunsu. ‘Yan uwana masu mutunci, buɗaɗɗen maudu'i ne da muka saba, ba ma haddade shi kan wani abu. Maudu'ai ne buɗaɗɗe ko buɗaɗɗu wa'anda suka shafi aƙida, in ko mas'alan da ya shafi fiƙihu ko kuma siyasa da duk wani abu da yake da sila da addini. A koyaushe nake tunatar da ‘yan uwana cewa wanda ya halarto mu a wannan fage baƙonmu ne, haƙƙi ne a kaina in girmama shi, in mutunta shi, amma idan ya girmama kansa ya mutunta kansa. Ɗabi'a na ne in yi raddu bil misil.
Idan ka ƙetare layi, ni ma a ɗabi'a na saukan layi nake yi. Manta da na saɓa da kai a tunani ko aƙida ko a wani mahanga na siyasa. Idan ka halarto mu a wannan fili, haƙƙina ne na ma alƙawarin girmama ka, amma idan ka girmama ni. Idan ka sauka layi, wadda ka yi nake ma, wannan ƙa'ida na ne. Saboda haka ƴan uwa masu mutunci, wannan fili kaman wanda aka sani buɗaɗɗe ne. Idan kuma akwai muhawara, fa ahlan biha. In akwai shubaha, fa ahlan biha. Idan kana da naƙadi, shi ma muna sauraren ka. Idan kana da tambaya, muna sauraren ka. Allah subhanahu wa ta'ala yi muna jagora, ya sa mu yi katari mu ga cewa abin da muka yi ya yarda da Allah da manzan Allah. Ga namba nan wadda Shehu Royal ya kafe da Malam Sirajo Doro. Yanzu abin da ya rage shine mu buɗe layi kamar yadda muka sani, kamar yadda muka saba. Kuma ga alama yana gwada mini layin ya gama haɗuwa. Abin da ya rage shine tambayan masu tambaya da jeho shubuhohin da kake da su akan aƙida ko kuma fiƙihu ko abin da ya kama da wannan. Ga namban nan kamar haka, ina ganin ya kamata Malam Sirajo Doro, Malam Shehu Royal su kafe wannan namba mai alaman ƙari 227 88 50 50 40. Sannan muna ƙara tuni cewa muna karɓan kira ne na sauti ta manhajin WhatsApp. Ba a kira kai tsaye, in ka yi kai tsaye ba za ka same mu ba. Ba na ɗaukan na bidiyo. Wanda ya rubuto tambaya a comment section ba da mu yake ba. Saboda haka fakat wannan mun ba da dama ne a yi kira da sauti a yi tambaya. Idan Allah ya sa mun sani, za mu karɓa. Abin da ban sani ba, mu mai da iliminsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ina ganin layi ya gama hayya'uwa. Abin da ake jira masu kira, insha Allah.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ranar murabu ya yi ciwon ciki, ya san da mai karɓar rai ya saka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya yi maka ɗaukaka. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ya Imamu, ina yi maka jinjina, kai ne makin manzo a mubahala. Da an ka buɗe birnin Makka to Aliyu kai ne ka karye Hubal. Ai wagga jarumta sai Haidaru, a kauda arna kai ne asila. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Na Fatima alƙiblar duniya, kai ne siraɗi baka da karkaci.
Malam Sirajo Doro, ku aje namba ɗin nan. Ko kun aje ban gani ba ne.
Sun yi asara duniya, kowa ya ƙi ka Imam Ali ya bace. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ya shugaban alƙalan duniya, Bani Juzaimata sun shaidar haka. Majinginar Shi'awan duniya, hajin wada'i dan ka ta ɗaukaka. Mai Suratu Tauba, mai Kausara, ga mai dubun darajoji ya saka. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. A ran kiyama kai ke yin kira, mutum da jinni su saurara maka. Mai bayyanar da ababen al'ajab, Allahu ne ya lamunce maka. Ya mai gudun duniya baban Hassan, dukkan daraja an tara maka. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ya kuma rayun Alu Muhammadi, barka da sallah ce na kai muku. Ya Rafidawan faɗin duniya, barka da sallah ce na kai muku. Domin wilayar Ali Muhammadi ku yi afuwa, ni na yafe muku. Ya Imam Ali zakin da razana ma Haidaruwa ya barde mai sanya maza gudu. Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka.
Malam Hayatu, sannu da ƙoƙari.
Ya zaka ilimi da yaƙi, wa ke ja maka? Aradu har aljannu sun saki, ya sha kashe su ya jefa ramuka. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Shi ne ya kwana a bargon Annabi, ga makiya sun zare kan sakal. Wanga jan aiki.
Ga nomba ɗin nan Malam Hayatu Muhammad Abubakar ya aje, mai alaman ƙari 227 88 50 50 40, insha Allah. Wannan shine nomban da in ka aje ta a WhatsApp kake iya kira ka same mu, insha Allah. Da yake shiri ne da ya fi ya tsaya lokacin watan Ramadan, ya komo kaman sabo, insha Allah.
Assalamu ala Ali Haidar wa alihi auladu Muhammadu. Ya Imam Ali zakin duniya.
Malam Shu'aibu Yahya Damasak Arrafidi, barka da warhaka.
Ya kashe Shaibatu da Utuba, ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa ka sara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza
Ok, layi yana haɗe insha Allah.
Kura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Ali Haidar mai Zulfiƙari, muna maka jinjina. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. A gangamin azabu na duniya, Aliyu ranar ka watsi shiri. Dan
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Muhammadu Bala ne daga Gombe.
Malam Muhammadu Bala Gombe. To, na'am.
Barkanmu da warhaka.
Barka ka dai, Malam Muhammad Bala.
Masha Allah, malam, sannu da ƙoƙari.
Sannu malam, na'am. Akwai tambaya ne? Na'am.
Ina da tambaya.
To, Allah ya sa mun sani, ina jin ka.
Yawwa. Game da aƙidar Ahlus Sunna.
Na'am.
Aƙidar su a daban, mazhabar su daban. Hakan a ganina kamar gazawa ne.
A'a, yalla baka gane abin da ake nufi ba ne. Ita dama aƙida daban take, mazhaba daban take. Aƙida shine abin da za ka iƙadanci Allah subhanahu wata'ala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da kuma yadda za ka itiƙadi da alƙiyama da abun da ya kama da wannan. Wannan shine ake kira aƙida. Shi ko in aka ce mazhaba, to mazhaba shi kuma, mazhaba yana nufin ya za ka yi ɗarki, ya za ka yi alwala, ya za ka yi sallah, ya za ka yi haji, shine mazhaba. To kuma sannan suna da bambanci. Ita aƙida ba a taƙalidi da ita, ma'ana ba a koyi da kowa a kanta. Amma abin da ya shafi, me ke da suna, abin da ya shafi, me ke da suna, ban faɗa ka daina kira na akan wannan layi mana. Abin da ya shafi mazhaba, to shi ne ake yin taƙalidi da shi. Don haka abubuwan dama daban-daban ne, ba guda ba ne.
In akwai abin da zaka cewa kasawa inda take shine misali. Mazhaban Malikiya, Maliku ya ba mabiyansa mazhaba ne kawai, babu aƙida.
Na'am.
Ash'ari ya ba mabiya ne na aƙida, aƙida ne kawai, babu mazhaba. Babu wasu mutanen da suka zo da komi a haɗe sai iyalan gidan annabta. To sai iyalan gidan annabta su ne waɗanda suke da aƙida da mazhaba. Ba su aro mazhaba ga kowa ba, ba su aro aƙida ga kowa ba, domin kayan dama nasu ne. Amma waɗannan 'yan shige irin su Maliku sun zo da mazhaban da sarakai sun kasa su ne, ba su iya zuwa da aƙida ba. Ka gane? A haka irin Abu Musa al-Ash'ari ko Maturidiyya da duk waɗannan aƙidu, iya aƙida suka zo da shi, babu mazhaba. Ina fatan malam ya fahimce ni.
Na fahimta.
To, insha Allah.
Na'am, sai kuma game da alwala.
To.
Kamar yadda aka karantar da mu a Malikiya da kenan. Alwala tana da farillai, tana da sunnoni. Shin haka ne a mazhabar Ahlul
Tana da farilla, tana da farillai, amma mu a ƙwara huɗu ne, ma'ana wa'annan ababuwa guda Allah ya ce a yi. Wanke huska da hannuwa, shafan kai da shafan cinana, su ne farillai. Na gode.
Na'am, na
Insha Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ka dai, wa ke magana? Wa ke magana? To, layinka yana gaddama, bari mu gwada wannan. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Allah ya taimaki Prof.
Waye Prof? Ni almajiri ne ƙarami.
Allah ya maka jagora, ya riko da hannuwanka bi haƙƙin Fatima wa Abiha.
Ina godiya sosai, ina godiya. Na'am.
Ibrahim Yakub Kusfa Zaria.
Malam Ibrahim Yakub Kusfa Zaria, ina fatan kana lafiya.
Allah ya lafiya lau malam.
To, madalla. To, insha Allah, akwai tambaya ne?
An canza mana suna, mun ji mun ba da ranmu saboda iyalan gidan Annabi.
Ai ba wani abu, insha Allah, hanya haka take.
Haka take.
To, insha To, ta ɗaya.
Ina tambaya malam guda biyu. To, algafarta malam. Mutum ne sai ya mutu. ‘Ya'yansa guda biyu mata, sai ‘yar uwarsa shaƙiƙiya. Da Allah malam, menene haƙƙin wa'innan bayin Allah wadda Allah ne kasa ya ba su?
Eh to, ban gane kana nufin rabon gado ne yanzu game da sha'anin wanda ya mutu, ya bar menene, ya mutu ya yi mi?
Ya bar ‘ya'yansa mata guda biyu, sai ‘yan uwansa shaƙiƙai su ma haka.
To, tana yiwa yalla kana so ka gane cewa ‘yan uwan na yin gado ne tare da matan ko koya ne?
Eh, haka nake nufi a karon.
To, su a mazhaba ahli sunna ‘yan uwan za su yi gado tare da matan, matan ba za su iya abin ga nasu ba. Amma dai mu a gunmu ‘yan uwan ba za su yi gado tare da matan ba, domin shi a ɗabi'an, a ƙa'idan gado, mahi kusaci yana sha makance wanda an nesa. Idan har ga ɗan uwa, ka gane? Idan har ga ɗiya ɗai tak, ka gane? Idan har ga ɗiya ƙwara ɗai tak tak, to ita ɗai tana gade dukiya. Ka fahimce ni? Domin a wannan fuskan kace da wa da wa ya bari.
Shaƙiƙansa ne su biyu maza, sai ‘ya'yansa mata su biyu.
Babu uwa, babu uba, babu mata.
Eh, ai ba ita kenan matarsa, sai wa'innan.
Kawai ya bar mata, ya bar mata, ya bar ɗiya biyu da ‘yan uwa.
Eh,
To, ita matan tana da faralin matan shine tana da sumuni. Don haka abin da ya saura haƙƙin wa'annan ɗiya mata ne, kuma sun kare wa'ancan ‘yan uwan nashi ba za su yi gado tare da wa'annan ɗiya matan ba. Babu asibci a duniyan Shi'a, babu asibci. Da haka da an hidda faralin zauja, magana ya ƙarasa, kowa ya tafi zuwa inda za shi. Ko da ɗiya guda ce tak, ka gane, za ta gade rabin dukiya fardan, ta gade rabi raddan.
Na'am.
To sai me?
To, tambaya ta biyu shine, malam. Mutum ne ya tafi ya bar iyalinsa. To ana tunanin baya nan, bai dawo ba. Har tsawon lokaci kuma ita kuma gurin ba an je gurin alƙali ba ne an tsaida lokaci irin a neme shi. Sai bayan wani lokaci sai ya dawo, ta riga ta yi aure.
Hato mata shi ke da mata, tunda ba ta da izininta, ba alƙali ne ya raba auren ba. Akwai ƙa'idojin da ake bi a raba auren, kuma shi alƙali yana da wulaya ta raba aure da wa'annan sharuɗɗa. To ita karan kanta wani dalili ta dogara da shi ta je ta yi aure ba tare da ta samu sahalewan shari'a ba? Saboda haka tana matan wancan ne ta je ta yi aure, shine kawai mata tashi ce. Insha Allah.
Ana kwabawa gaskiya.
To Allah ya kyauta. Allah ya jagora. To abu abu. Amu amu, ina godiya tare da ku. To Allah ya yarda, insha Allah, Allah ya yarda. Muna godiya. To insha Allah, na gode sosai shekhana. Na gode sosai. Mace dole ne ta yi muraja'an mahkama, kotu. Ita ce take da daman saka neman wannan mijin da wa'annan ƙa'idoji da za a kulawa da su daga lokacin tafiyarsa, a yi la'akari da wa'anda sa'annin shi gaba ɗaya suna raye ko sun mutu. Duk ana duba wa'annan abubuwa. To sannan da iya lokacin da shi alƙalin zai bayarwa kuma a ci gaba da bincike. To idan wa'annan lokuta suka ƙure ba a samu ba, shi alƙali yake iya sakinta a wannan lokaci. Amma haka ɗai mijinki ya yi balaguro, ba a ga inda, ba a san inda ya yi ba, baki da labari ne, ko yalla ma baki ci gaba da nema ba, shi bai waiwayo gida ba, sai ki je ki aure. A wannan yana nufin ta yi aure ne a cikin aure, laisa illa. Domin in alƙali ne ya raba, magana ya ƙarasa, amma da kanta haka ita ba ta da wannan dama, ba ta da wannan dama. Sai in labari ne ya zo mata na mutuwarsa, yawa, ko kuma labari ya zo mata na cewa ya rabu da ya saki wannan auren nasa, to magana ya ƙare. Amma in ba ɗayan biyun nan, to alƙali ne kawai shi ke da wulayan da zai iya sakin ko raba wannan aure ɗin. Allah yi muna jagora. Na'am.
Dudu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar suko suna nan sun maƙe, sun san da Prophet sai ya sha ƙari. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Manzo ya ce ga kafurci duka ya.
Na'am. Salamu alaikum. Wa ke magana? Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Shu'aibu Yahaya Damasak ne daga nan jihar Diffa.
Malam Shu'aibu Yahaya Damasak daga Diffa.
Na'am. Insha Allah.
To sannu Malam Shu'aibu Yahaya.
Ina tambaya ne.
To Allah ya sa na sani. Na'am.
Na'am, ina tambaya ne game da 'yan uwa 'yan Najeriya da suke muzaharori ta Yawmul Qudus da dai sauransu. Da kuma rashe-rashen rayukan da ake yi, ya Sheikh, me mahangar ku game da wannan?
To, ka san shi suna da abun da ko kuma jagorancin da suke bi. Kuma ni ban cika yin tadahul ɗin al'amuran wa'yansu ba, amma tun da tambaya ne ka yi, haƙƙi ne in baka ansa, don mu muka zauna muka ce a yi tambaya ɗin.
Wannan gaskiya.
Suna da fatawa wadda shi Imam Khomeini ya ba da cewa duk ranar Juma'a na ƙarshen wata a fita a yi muzahara don taimakawa ko kuma goyon baya ga Falasɗinawa. To, da yawa kuma waɗanda ke taƙalidi da wannan marja'iyya ɗin sun ginu akan wannan aiki ɗin. Amma ina ne ishkali yake? Ba hita muzahara Najeriya ba a haramun, ba shi ba ne. Amma wata ƙasa ce, ku yi, ‘yan uwana su yi haƙuri, wadda zahirin abin da yake bayyane ba a cika kiyaye doka ba da haƙƙin ɗan adam. An mai da rayuwar ɗan adam ba bakin komi ba. Sojin da aka ba bindiga ya kare ɗan ƙasa kan abin da bai taka kara ya karya ba, sai ya harbe shi. Duka ɗaya, ɗan sandan da gwamnati ya ba bindiga, wanda aka ba shi dama wannan bindiga don ya kare ɗan ƙasa, da ƙaramin abu da bai taka kara ya karya ba sai ya bindige ɗan ƙasa. Lamba ɗaya a wajen zuban da jini hukuma ce a Najeriya. To in ƙasa ta zan kama da haka, sadda muka san muna da wani ‘yanci na in hita in bauta ma Allah ko in je masallaci. To idan wani azzalimi ya ce daga yau in na fito zuwa masallaci zai harbe ni, ba hujja ba ne in hito in tahi masallaci a harbe ni shine imani. Abin da ya kamata mu yi shine mu hana a harbe mu in za mu masallaci. In mun kawar da wannan matsala, sai mu ci gaba da fitowa muna tafiya masallaci. Idan matsalan bata kau ba, shi jinin mumini yana da muhimmanci, yana da tsada. Bari in ba da misali. A ƙasan Iraq, lokacin da Al-Maqbur Saddam Hussein At-Tikriti la'natullahi alaihi yake riƙe da zamamu ɗin al'amari, ya danne ahli sunna da yawa, kuma ya danne 'yan Shi'a, ya murƙushe Kurdawa. Akwai abin da aka sani, akwai tattaki na ziyara da 'yan Shi'a ke yi zuwa kabarin Imam Husaini. Amma lokacin da wannan jabberi ya dinga azabtar da masu wannan tattaki, ana kashe na kashewa, a kama mutane a hanya, a tiƙa musu kashi, a loda a mota, wasu ba sa dawowa har abada. Ba tsoro ne ba, kare jinanen 'yan Shi'a, maraji'anmu ba su ba da umarnin komi taka zama ta zama ba, a ci gaba da zuwa, ba haka suka yi ba. Sun ba abin lokaci ne, har sai da kuma Allah ya kai ƙarshensa, komi ya zo ya wuce. Mushkilan da nake kalla a Najeriya, da na san zan sha zagi, ni ba ina cewa bai kamata a yi ba ne. A'a, marmakon a dage kullum a fita a kashe 'yan uwa, su 'yan uwan ko jagorancinsu ya ɗau matakin da zai hana faruwa haka, domin su 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci kamar kowane ɗan ƙasa, kuma dokokin Najeriya ba su hana ka fito ka nuna, ka yi taro ba, ka yi gangami na nuna goyon baya ga wani abu. To wannan abin da yake ɓangaren rayuwansu ne, ɓangaren addininsu ne, bai dace jagorancin ya zamna rungume da hannuwa, ya zama duk shekara abin yana karraruwa, shi gwamnati bai fashi, su ba sa fashi. Babu hikima ga wannan. Dole jagorancin ya yi yadda zai yi ya hana gwamnati ya halbi 'yan Shi'a. Matakin farko, idan ba a samu halli ga haka ba, to abin da yake hikima shine a hana shi shugaban ya hana abin da zai sabbaba zuban da jinin 'yan Shi'a a koyaushe, domin muhimmancin rayuka da muhimmancin jinin mumini. Domin duk abin da za a yi, misali, akwai lokacin da Manzala sallallahu alaihi wa alihi ya kalli Ka'aba, Yake cewa game da haƙƙinta, Ka'aba kina da daraja, kina da mutunci. Ya ce amma jinin mumini ya hi ki muhimmanci. Matsala na shine laifi na faɗin gaskiya. Ƙasan Iran ta tsure akan magana akan Falasɗinawa, mazalumai a duniya ba iya su ba ne. Mazalumai a duniya muna da 'yan Shi'a a Afghanistan waɗanda suke cikin uƙuba, ana karkashe su. Ba a yi taujihin sauran 'yan Shi'a ga wannan mazalumiya ba. Akwai musulmin Rohingya waɗanda ƙasan China ke tuzguna ma, tana ƙoƙarin ƙara irinsu. Ba a yi taujihin 'yan Shi'an duniya ga irin wayannan ba. Kai, talakan Najeriya kaɗai ya kamata a yi zanga-zanga don nema mai haƙƙi. A ƙwace shi daga gwamnatin Najeriya da kuma 'yan kidnappers inda ke kama shi yana ɗa. A kame ka ba yaƙi an kai an ka ci ka yaƙi ba. A ɗame ka da sarƙa da kacoci, a dinga ciniki sai abin da ya yi, ana saya ana zagin ka, kana sayan ɗan uwanka. To su ma wa'annan mazulumai ne da kamata a ɗaga kwali a cewa gwamnati ta ɗau mataki a kai ko duniya ta kawo agaji. Ba fakat Falastinu ne kaɗai ke da haƙƙin mu nuna musu goyon baya ba da abin da ya kama da wannan, idan mun ɗora komi namu a bisa ga abin da ba mahangan siyasa ba. Saboda haka mushkilan da ke da kwai, mu ba ma goyon bayan irin wannan fito na fito wanda wannan bai fashi, wannan bai fashi. A'a, ya kamata ɗayan ɓangaren ya je ya zauna da gwamnati manan, hususan su 'yan harkar Islamiyya da waɗanda abin ya shafa, su zauna da gwamnati a fahimci juna, tunda abu ne muka gani duk shekara hakan yana faruwa. To marmakon a zo a dinga irin wannan tahawur, ana yin fito na fito, kuma abin mamaki duk wanda ka tambaya sai ce Imam Hussein aka yi. A'a jama'a, mu tsaya mu dinga fahimtar ababuwa yadda suke. Imam Hussein an faɗa mai za a kashe shi a Karbala, amma da ya sa takalmansa ba Karbala zai je ba, Kufa za ya je. Ƙaddara ta koro shi zuwa Karbala. Saboda haka ni abin da nake gani, abin da a hikima shine a ɗauki matakin hana a harbi kowane ɗan uwa a Najeriya, a ɗauki matakin hana kama kowane ɗan uwa a Najeriya don ya faɗi ra'ayinsa. Da haka zama ne ya kamata a yi, amma ba a sha alwashin ba za ku bari ba, mu ma ba za mu bari ba. Wannan akwai matsala. To sai me?
Na'am, masha Allah, iya wannan ce.
To ina godiya sosai, ina godiya sosai. Na'am.
Masha Allah.
Insha Allah. Na'am. Na'am, salamu alaikum. Na'am. Wa ke magana? Alhamdulillah, barka ka dai. Wa ke magana?
Bin Kabir Ar-Rafidi ne daga Katsina.
Bin Kabir Ar-Rafidi Al-Kashinawi. To.
Na'am.
Na'am.
Ina da wasu 'yan tambayoyi ne guda biyu.
To Allah ya sa na sani.
Yawa, tambayo shine ya Sheikh, wane mizani ne, kamar misali zakka alkama, buhu nawa ne mutum idan ya same shi zai iya fitar da zakka ta
Ba maganan buhu ake, ba maganan buhu ake ba, sai dai mu yi maganan kilogram 700 ne da 80 da wani abu, kusan abin da zai kusan ton 1 ne, sannan ne take iya ta zam tana da zakka. Na'am.
Yawa, to tambaya na biyu shine ya Sheikh, kaman dangane da misali wani mizani ne mace take kaiwa haka a ce lokacin balaganta ya yi, shekara nawa ne?
Balagan mace.
Sannan haka namiji shi ma wani shekara nawa ne?
Balagan mace shekara 9 ne balagan mace, namiji shekara 14 ne. Amma in ka ce aure, ita aure, shi aure ana yin shi bi kulli aridatil wujud. Ka gane abin da ake nufi?
Na'am.
Yadda ba a haifa ba ce ɗaya ba a ɗama ma aure. Idan yau aka haife ta aka san wagga ɗiya ce mace, to ana iya ɗama mata aure.
Amma haramun ne a kusace ta sai bayan shekara 9 ko sai ta shekara 9. Kuma wannan hukunci ne ginanne sunna da Shi'a. Bayan da ta yi hankali, in ta ga auren ya mata shi kenan, idan ta ga bai mata ba ta watsar, amma waliyin tana iya aurar da ita in yau an ka haife ta. Da kaga baka cewa tambayan ka cewa wani shekara za a yi ma aure, a'a, daga ran da aka haife ta ana iya mata aure. Wannan shine abin da ke gani a cikin littattafan fiqihu ana cewa at-tamattu bir radi'a, ma'ana jin daɗi da jaririya. Sai suna cewa ana auren mutu'a da jaririya, ba haka ake nufi ba. Kuma dukkanin mazhabobi da na sunna da na Shi'a sun yarda da wannan. Abin nufi shine yarinyar da aka aurar da ita, mahaifinta ya aurar da ita tun yana jinjirarta, ita mata aure ce, amma bata isa a taka ta ba. Shine in ana magana at-tamattu bir radi'a, ma'ana taɓa ɓangarorin jikinta shi ake magana, ba wai auren mutu'a da mai shan nono ba. Ya saba ma hankali. Malam, ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
To, sai me?
Shi kenan.
To, ina godiya. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ka makale? Salamu alaikum. Sai ka koma kira. Na'am. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shekhana, layinka yana da matsala. Naka zance. Layin nan naka yana da matsala, ka ɗaga daga wajen ko ka kashe sabis ɗinka ka sake kunnawa. Yana maƙalewa. Na'am. Yana maƙalewa ne.
Rabbu ga imani ya tsaya, ga Ali gwarzo na nan ya shirya, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu Wuddu a ranan ya mutu, a gaida Ali sadaukin duniya. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. An tura kura yaƙi, Haibara tana.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa alaikas salam. Wa ke magana? Wa ke magana? Ma Bambaɗawa na lafiya?
Lafiya lau, gata malam.
Ya Katsinawa?
Gata malam. Suna gaishe ka, gata malam.
To, dukansu ko wani ɓangaren su?
A'a, insha Allah, wani kai mu duka ne gaba ɗayan mu.
Ka ci musu albasa. To, na gode. A gaida min Katsinawa. Na'am.
Insha Allah, suna gaishe ka.
Na gode. Na'am.
Wai ya halatta a ce an ɗaura mace aure ranar da ta hita takaba?
Me yasa? In ta fita yi magana ya ƙare. Cikin waɗannan kwanuka wata 4 da kwana 10.
Cikin kwanuka, ranar da ta gama, ranar da ta
Ba ranar ta fita ba kace, ta fita ranar. In dai ran da ta fita ne lissafi ya ƙare. Ta cika wata 4 da kwana 10. Shikenan sai a ɗarma aure, magana ya ƙarasa. Wata idda za ka sake bata kuma? Magana ya ƙarasa, na'am.
To, alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
To sai me?
Allah ya taimaka.
To, amin, amin.
Allah ya taimaka.
To ina godiya. To a gaida man sauran 'yan uwan duka. Muna godiya. To insha Allah. Na'am, salamu alaikum. Wa ke magana? Lafiya, wa ke magana?
Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim Katsina, kai yau muna tare da Katsinawa da yawa. Na'am.
Ana gaba da wani tambaya na ce dan faɗi na so same ka
Yi tambaya a nan kawai.
To, ina sauraren ka.
Wata malam, mahaifina ne Allah ya mishi rasuwa shekara kusan 1.5.
To.
To kuma rasuwan da ya yi sai aka samu ni ɗan Shi'a ne.
To.
Amma gaba ɗayan abokan da shi mahaifin na ba ɗan Shi'a a ciki.
‘Ya'yan shi.
Eh. To amma da aka zo, sai na yi yunƙurin a yi rabo.
A raba gado.
Sai dattawa dai na unguwa da sauransu aka haɗu.
Aka haɗu aka yi mi? Ban ji ba. Aka haɗu dattawan unguwa.
Ita dukiya ta kasuwa.
Eh? Menene?
Aka haɗu ba. Dattawan unguwa.
Ban ji ba.
Dattawan unguwa.
To, suka haɗu.
Manyan unguwa.
Na gane.
Aka haɗu. Akan abu sai dai in riƙe shi a hannuna a tafi, in tafi, in tafi, in tafi, wata ran har Allah ya kawo yadda za a yi rubutu. Kuma shi abin kayan gado na kasuwa abu ne wanda zai iya kumbura baya. To sai na ta tsoron haka. Sai na shawari in tara adadi, na lissafi abin bayan mutuwa. Rasuwan. Na lissafi abin. To daga baya ana nan ma ba shi da ba, kuma sai ga wata babbar jinya ta zo.
Babbar cinya?
Jinya, jinya.
Jinya?
Babbar jinya haka. Rashin lafiya sai ta zo ga mahaifiyarmu gabaki ɗaya.
To.
Ta zo sai aka yi shawari, aka ce a tafi gidan magani, amma aka sanar da su manya-manya abokan gado din. Mun je aka ce da abin da aka kashe to a san me yake ciki. A san me ake ciki. To yanzu shin na iya cire wannan abin?
To, abin da in ka saurare ni, in na gane, ma'ana akwai wata dukiya da mahaifinku ya bari. Yalla in an raba wannan dukiyan kowa zai tsaya, kuma wannan kasuwar ta kai ƙarshe. Sai aka diba maslahan cewa marmakon a raba a ba wancan ɓangare ya je ya zauna ya lashe, wanga ya lashe ya zauna, a bar ta kai ka juya ta. In ban yi kuskure ba, haka kake nufi?
Eh, ƙwarai.
To in hakan ne, yanzu kai ka zan ma'aikaci akan wannan dukiya, banda kana da haƙƙi a ciki, to kai ma'aikaci ne, kamata yi a zauna sai a ce duk sanda riba aka samu ₦1000, kai kana da ₦100 a ciki. In kun wafaka akan haka, to magana ya ƙarasa. In ka je ka bubbuga wannan kasuwancin, inda duk abin da ya shigo sai a zo a zauna. To ga ₦1000 ya shigo, eh, to kun san 100 tawa ce, ta ni ne mai aiki, kun ban aiki, sai a zare wannan 100. To amma idan ba haka ba ne, Allahu a'lamu, kai ka ɗiba abin da ka gani ya yi ma, tun da tana riƙe gare ka, akwai haɗari.
Gaskiya.
Kana iya cin abin da ke sama haƙƙinka, abin da bai dace ba. Ka zauna da su, su yanka ma haƙƙinka a cikin duk abin da an ka samu na riba. Idan suka ce duk abin da aka samu ₦1000, kana da ₦10, in ka yadda a ci gaba. To wannan naira 10 10 da suka shigo akan naira 1000 10, halas ɗinka ne, kuma sannan dama kana da zaunannen haƙƙi don dukiyar mahaifinka ce. Ka gane ko? Ba ishkali ba ne abubuwa masu kama da wannan, irin wasu kamfunna da waɗansu wurare waɗanda in an ka ɓarar da su an ka rabe, kowa zai lashe, a zo a zauna. Amma in an bar su a haɗe, za a iya zuwa ana tarawa, wata rana kuma sai a zo a raba abin da aka samu, abin yana nan. To in aka yi wannan, a zo a yi sharaɗi, kai ma'aikaci ne, a yanka ma albashi a cikin abin da za ka samu ko haƙƙinka. To in an yi wannan, magana ya ƙarasa.
To kuma, to dama kafin in kira, na yi wani yunƙuri na tara kusan rabin ita dukiya.
Na gane.
Kusan da riƙa sallamar wasu a ciki kamar mata, in na gama sallamar mata in zo in bi kan maza, a san adadi, in riƙa sallama, to kuma.
Ban gane, ban gane, saurara in ji, ban gane sallama ba, wace irin sallama? Kaman kawai ka dinga ɗiban kuɗi kana ba su?
A'a, a raba, in an kirayi wani haƙƙin shi kaza, wani haƙƙin shi kaza, to ina nan a ciki ina hidiman kaza ne nake yi, to sai a cire na wani, in an cire sai mu lokaci kaza sai mu cire na wani.
Yanzu haka na kusan ina ga na aje kusan na mutum uku, dama mu bakwai.
Malam, akwai ishkali ga tsarin ga naku. Malam, bari in gaya ma gaskiya yadda lamarin zai tafi daidai. Shine ita wannan uwar dukiyan tana nan zamanta gado ne, ka sauraron da kyau. Idan an samu naira 100,000, to a tsaya a raba gadon naira 100,000. In namiji ya samu naira 1,000, mace ta samu naira 50, mahaifiya ta samu misali ga yadda rabo ya ba da, an hidda faralinta, haka za a ci gaba da yi. Ba wai a zo a ce a'a, yau a ba wannan kaza, gobe a ba wannan kaza, ba haka ake ba. Shi wannan rabon gadon koyaushe yi ne ake yi, uwar dukiyar na nan, amma riban da ta zo za a zo a raba ta a bisa ansiba, nasibi ɗin kowa, na mahaifiya in ya bar uba na uban, kuma wannan rabon gadon zai ɗore ne ma daman wannan dukiyar tana nan. In ko duk wata, ko duk wata 3, ko duk wata 6, ko shekara, a tsaya abin da ya samu, kai a sallame ka tukuna na wahalarka, abin da ya rage kuma a raba da kai a baka haƙƙinka. Wannan shine za ku yi kawai. Mu wuce wurin malam, dan maganarka tana da tsawo. To sai me?
Sai tambaya na gaba shine, Imam Ali mata nawa ne ya aura?
Imamu Ali ya auri matattaki da yawa, wanda yanzu ban iya lissafa masu in ce bidabt yanzu kaza ne, amma dai suna da yawa, ba Fatima Zahra ɗaya aura ba. Ya auri matattaki da yawa, ba mata guda ya aura ba. Sai me? Hau, layinka kamar ya tsinke. Salamu alaikum. Malam, layinka ya tsinke. Layinka ya tsinke. To, saboda haka wannan rabon gadon ku ɗorewa yake irin shi, ko yaushe zaunawa na ake yi shi.
Mai doke mata banzar duniya ya gama rabu sai
Na'am. Salamu alaikum.
Barka da dare, malam.
Barka ka dai, wa ke magana?
Ina lafiya, Abdullahi ne daga Bauchi.
Malam Abdullahi Bauchi.
Malam, fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, ina da tambayoyi ne za su kai kamar guda huɗu haka.
To, Allah ya sa za su amfane mu.
Amin, amin.
Na ɗaya.
Yawwa, ina tambaya ne malam akan al'amarin bincike da ake yi kamar na aure.
Na me?
Haka. Bincike akan aure wanda za a yi a ce mutum taurarinsa da na matar da zai aura ko wani masharika ko menene halaccin wannan abu?
A musulunci bai itibarin wannan istihara. Ba ina ce maka ba ta yi, amma dai a musulunce addini bai yarda da irin wannan ba. Irin na harkan tauraru ko ramli ko hisabi da abin da ya kama da wannan. A'a, ba istiharan aure ta wannan hanya a addinance da muke magana. To sai me?
Na'am. Yawwa, to tambaya ta biyu dama shine ita ma ta danganci wannan. Dama ina so zan yi wa malam ita, to sai na ji a tafsirin azumi malam ya ɗan taɓo ta.
Kaman me?
To amma duk da haka dai ina, yawwa, magana akan shi wannan ilimin kansa na bugun ƙasar nan yana da asali ne a addinin musulunci, saboda na ji malam a tafsirin azumi kamar ya ce an saukar da shi ne Annabi Dawud, Annabi Idris.
Kana maganan ilmin ramli. Ilmin ramli ilimi ne wanda dalilai da yawa sun nuna an saukar da shi ga Annabi Idris alaihi salam ne. Sannan in ka kalli yadda ilimin ramli yake, kai ka san ba tsarin wani mutum ba ne, saboda waɗansu hikimomi da waɗansu ƙa'idoji da gare shi, hususan irin waɗansu taurarun da ba sa zuwa mizani, waɗanda in sun zo sai ka ga mizani, a mizani zai nuna ce maka an samu matsala a ƙasar. To duk akwai dalilai da yawan da ke nuna maka ba shirme ne na wani mai shirme ba, amma shari'a ne bata yarda da su ba.
Na'am.
Shari'a ce bata yarda da shi ba.
Na'am.
Saboda tahmini ne, ba yaƙini ba ne, kirdado ne.
Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
Aha, kamar yanzu misali Jafar na a'imma alaihimus salam, kaga su ilimin su ne, kayan su ne. Su suna da ilimin, kayan su ne, ba kirdado ba ne su suke yi. To duk wanda zai zo bayan su kirdado ne.
Na'am.
To sai me?
Yau ina tambaya akan wani hadisi da ake cewa manzon Allah ya faɗi cewa babu shu'umi sai akan abu uku: mata da gida da abin hawa. Ya ingancin wannan hadisin yake?
Abin da ake magana ta shi, addini bai da tasha'um ba. Tasha'um shine camfi. Ka camfa wani abu ka ce misali abu kaza dan shi ne nake samun kaza. Misali idan ina gida kaza na fi samun arziki da wadata. In na bar wannan gida arziki da wadata bai same ni, ba zan samu arziki da wadata ba. Ka camfa irin wannan. Ka gane?
Na'am.
To irin wa'innan halati ɗin addini bai yadda da su ba. Babu tasha'um a cikin addini. Ka gane? Duk abin da zaka zo zaka mai da wannan abin ne ga Allah. Wannan shine abin da yake tabbace. To sai me?
Yauwa, nan ma wani hadisi ne wanda wato saboda na ji malamai yau da dama wannan azumin da ya wuce sun ɗan kakkafa hujja da shi akan abin nan ganin wata ko wani abin nan, hadisin nan da ake cewa yadullahi ma'al jama'a. To lallai na ji wani malami na ta kawo bayanai na cewa akan mutum an abin nan ya kamata in an faɗa an ce an gani abin nan, saboda suna da kafa hujja dai akan cewa kawai jama'a sun abin nan kawai.
Mushkila shine abin da masana suka ce, Saudiya ta ɗauki azumi bisa kuskure, ta aje azumi bisa kuskure har sau 37.
Na'am.
To duk wani jama'an da suka yi irin wannan kuskure a ganin wata, to bai dace za a bin amince ma ba.
A gaskiya.
Kuma kai ka sani akwai shekaran da sun ga tarmamun Zuhal, suka ce a aje azumi, aka aje azumi. Abin sha'awa, su sun ramka ma 'yan ƙasansu wannan azumin, amma ɗan Nijar da ɗan Najeriya da ɗan Cameroon da Ghana da ya aje shi, babu wanda ya ramka mai, bai ma san an yi ba.
Haka.
Mushkilan da muke fama da shi, Saudiya ba amintatta ce gare mu ba addininmu. Ƙasa ce wadda malamanta suna ƙarƙashin saiɗaran hukuma. Hukuma tana ƙarƙashin saiɗaran Yahudawa. Yaɗuwar Izala ne ya kawo wannan ribibin da kake gani Nijar da Najeriya. In Saudiya ta yi rashin ganin watanta irin na na'ura, sun ka tsara yau za su ga wata, gobe su ɗau azumi, suka zo da na'ura suka zuƙo shi. Suka yi ilani, ɗan izalan Najeriya da ɗan izalan Nijar yana ganin ta Ummul Qura dole ya karɓa. Mu ko muna da maraji'ai masu ce muna mu yi, su ce mu bari. Don haka a lokacin da ni ban ga wata ba da idona, sai kuma marja'ina ya ce bai ga wata ba, sai Saudiya ta ce ta ga wata, in ɗau azumi da wani dalili? Ni ban ga wata ba da ijiyata, marja'ina ya ce bai ga wata ba, gobe ne za a ga wata, kaza an ranar sallah. Sai Saudiya ta fiddo sanarwa, ni ɗan Shi'a, sai Saudiya ta fiddo sanarwa ta ce gobe sallah, in yi sallah da wani dalili? Ina bin maluman Haramaini ne? To wannan tambelin, duk wanda bai dakatawa ya tsaya kwanta da bai gajiyar tambele. Wannan abubuwa sassauƙa ne, sassauƙa ne. Dubin wata, idan ka duba ka gani, in duk duniya bata gani ba, to dole ka ɗau azumi. Idan ka duba ka gani, in ka saurare ni, in duk duniya bata gani ba, dole ka aje azumi. Kana ji na? Amma sadda ni duba ban gani ba, to dole in koma ma marja'iyya ta, ita ta haddade min ranar, ba gwamnatin ba, ba maluman Haramaini ba. Ni ɗan Izala ne, ni ahli sunna ne, da Saudiya ce min ta ga wata in ɗau azumi, me haɗi na da ita banda in je Ka'aba in sallah? To za ga mutanen yan tambele ne. Yanzu duk irin wanda haka suka ɗauki azumin bana, haka suka aje shi.
Abin al'ajabi, ka ga ɗan Shi'a bai ga wata ba, marja'in shi ya ayyana ranan ganin wata, amma ya ɗau azumi tare da fatawan Saudi, tare da ilanin ganin watan Saudiya, wanda kowa ya sani taulidin wata suke yi, da na'ura suke jayo shi.
Kwarai kuwa.
Wannan ba ganin wata ba ne na shari'a.
Suna yi sosai.
A'a, za ka ce min suna yi? Ina faɗa maka an ƙididdige Saudiya ta ɗau azumi da aje azumi ta yi kuskure 37.
Subhanallah.
Daga kawai na wannan ba mutanen addini ba ne.
Tun wani karatun ka malam, shekara 2 baya.
Na gane, sadda an kai wani rutsun ganin wata wanda bayan sallah an kai kwana 2 ba a gane ba ko? Ban son shiga irin waɗannan abubuwan ne. Amma tun wannan lokacin mun gwada wa mutane haƙiƙanin yadda ake hita wannan ruɗu. Mun wuce wannan wuri, sai wanda ya so ya shiga wannan ruɗun.
Eh, ai ni tun wannan bayanin da kai malam, wallahi na samu waraka.
To, na gode. Akwai wani tambaya ne?
Wannan lissafin wallahi, eh, akwai wani tambaya.
To, ina sauraren ka saboda akwai mutane kan layi.
Shi ne ina tambaya akan cewa me halaccin cin abincin Kirista, wai ko da shi ne ya yanka wannan dabbar?
A duk abubuwan da aka ambaci, ka saurare ni, ba abincin Kirista ba haramun ne a kanmu ba. Almuhimmu abin da za a ci an ambaci sunan Allah ne. Idan abin nama ne ba a ambaci sunan Allah ba, haramun ne. Amma abuntuttukan da suke sarrafawa ba haramun ba ne abuntukan Ahlul Kitabi. Sai abin da ke da ainun najasa, kaman abincin da aka dafa da aladai. Kaga alade ainun najasa ne, shi haramun ne ko da liman ya yanka da basmala, bale fasto. Ka gane? Saboda haka wayannan ababuwa ba haramun ba ne cin abincin Ahlul Kitabi, in irin wannan abinci ba wanda ke da ainun najasa ba ne, wanda ƙunshi aladai ko wani abu mai kama da wannan. To, sai me?
Kenan malam, ko da su suka yanka kenan?
Ashe na ƙare ma magana baka ji ba. Na ce maka duk abin da suka yanka in ba da sunan Allah ba ne ba a ci. Baka ji ba kenan.
Na'am, to.
Na ce maka nau'ukan abuntan da babu aladai ciki, ko yankan da su ba irin wanda suka yi ba da sunan Allah ba. Nau'in abinci ne yalla su sun ka sarrafa, ka gane? Shinkafa tana buƙatan sai an yanka ta, makaroni na buƙatan sai an yanka. To duk irin wayannan abubuwan su babu da buƙatan neman halaccin su, su halas ne, Allah ya halasta ma mutane. To, sai me?
Na'am. To, madalla, na gode.
To, ni na godiya sosai malam, na gode sosai. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana? Wa ke magana? Eh?
Daga Potiskum.
Sani?
Sani Ahmad.
Oh, Malam Sani Ahmad. Aha.
Daga Potiskum.
Na gane.
Insha Allah, Allah ya kare malamin mu.
Ina godiya sosai, abokinku ne. Na'am.
Insha Allah.
To, akwai tambaya ne?
Ina so na yi magana game da wilaya.
To, ina jin ka.
Wannan Allah baya karɓar uzurin mutumin da zai jahilci Ahlul Baiti.
To.
Na biyu kuma, yau, sai kuma wanda baya musun su kuma bai san su ba, shi ma dai akwai abu a kansa.
Shine tambayan ka?
Eh.
To, abin da zan iya ce maka shine, wanda ya yi inkarin su bayan sanin su ya zo ya yi raddin su, shi Allah yana kama shi da laifi, ba wanda bai sani ba, saƙo bai zo mai ba. Akwai mutanen da saƙo bai zo musu ba, ba a faɗa musu ga waɗanda ake bi ba. Su da suka buɗe ido, Maliku an ka gwada musu da Abu Musa al-Ash'ari da su Maturidiyya. To zunubinsu yana kan haƙƙin wanda ya ɓatar da su, ya sa su Malikiya ko Shafi'iya ko Hanafiya ko Hanabila. Dan saƙon bai zo musu ba. Wanda yake cikin danja shine wanda yanzu aka faɗa ma mazhaban iyalan gidan manzon Allah ya kafe ya nan ta'asubanci ya ce Maliku dai.
Shi wannan babu mai raba shi da Allah ranar kiyama. Dan saƙo ya zo mai ya ƙaryata, ɗaya yake da wanda annabi ya zo ma ya ce ƙarya ne.
Tabbas.
Shi ko duk aikin da an kai babu wilaya wa'annan iyalan gidan annabi, sallah da azumi da zakka, nafila da farilla, Allah baya so. Wannan shine.
Lamarin babba ne.
Babba ne, ba dan ƙarami ba ne. Allah ya tabbatar da mu akan wilayansu. Na'am. To, insha Allah, sai me?
Sai tambaya na biyu, bari dai amma ba layi.
To. Layinsa ya tsinke.
Razana wanga aiki sai Ali Haidaru, munafukai biyu duk sun razana. Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu. Manzo ya ce a kira Ali Haidaru, shi ne yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Ali Haidaru, matattarar daraja kogin sani. Ya jama'a ku taho ga
Na'am. Salamu alaikum. Barka, wa ke magana? Ba ma ji, wa ke magana?
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria. Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait salamullahi alaihim.
Na'am, tsinuwar Allah da la'ana ga maƙiya Allah Abubakar da Umar.
La'anahumullahu la'anan wabila. Hayyaka Allah.
Kamar sati 2 zuwa 3 a intanet. Da wani kabari na wani bawan Allah da na ga kamar an rubuta kamar Sayyid Muhammad Shirazi ne, kamar ana tattaka kabarin shi da sauransu.
Okay. Kaman kana tambaya ne akan kabarin Muhammad Shirazi ko?
Ba na so ne.
Eh?
Mene da na so malam ya ji ne, menene ya faru har hakan ta kasance?
Oh, to abin da ke faruwa, shi Muhammad Shirazi yana daga cikin maraji'an da gwamnatin Iran ta kashe. Bayan da gwamnatin Iran ta kashe Ayatollah Shari'atmadari akan mas'alan wilayatul faqih wanda ba shi ne ba, to dauri ya zo kan Muhammad Shirazi. Shi Muhammad Shirazi ɗan uwa ne ga Sayyid Sadiq Shirazi, yayansa ne. Amma ya samu matsala da gwamnatin Iran akan bai yarda da ƙa'idansu ta wilayatul faqih, bai yarda ba. Kuma marja'i ne da yana da dama ya faɗi abin da ya fahimta a bahasinsa na istinbaɗi na hukunci na abin da zai yi fatawa da shi. To wannan shi ya kawo ɗanyen ganye tsakaninsa da gwamnatin Iran. Sai suka saka shi ƙarƙashin iƙama jabariya. To, bayan da bai da lafiya an kai shi asibiti, wasu jami'ai sun zo daga Tehran. Daga sadda suka zo suka same shi a gadon asibiti suka fita, a cikin 'yan ƙananan lokuta ya bar duniya. Wannan ne ya sa su 'yan gidan Shiraziya suka tsayu itifaƙan gwamnatin Iran ta kashe Muhammad Shirazi. Amma ba nan al'amarin yake ba, lokacin da za a mai sallah, sai aka zo a hubbaren Ma'asuma aka aje gawansa za a mai sallah, amma ya yi wasiya, ya ce idan ta Allah ta yi, a lokacin ana yaƙi tsakanin Iran da Iraq. Sai ce idan ta Allah ta yi, A kai gawansa, ɗan uwansa ya mai sallah. Bayan ɗan uwansa ya mai sallah, a kai gawansa a gidansa a turbuɗe. Idan komi ya wuce na wannan yaƙin, a cire gawan a kai shi a Karbala. Wannan shine wasiyan da ya bari. To, lokacin da aka zo za a mai sallah, sai aka zo da wasu ɗirka-ɗirkan hotuna na Khomeini da Khamenei, sai aka ɗora a gaban gawar. Sai shi ko Sayyid Sadiq Shirazi ya ce lalle ba zai yi sallah ba sai an jaye mai wa'annan hotuna, ba zai yi sallah ba. Aka yi rigima sosai da jami'an tsaro, aka yi turereniya wadda in ka kalli bidiyon za ka ga an yi yunkurin shi Sayyid Almarja'i ya kai ƙasa. An so a wannan turmutsi, inda ya faɗi da babu shi a yau. Wallahi nan za su karye mai wuya. Allah ya tsare duk wani turmutsutsin bai faɗi ba. To sai aka zo aka janye hotunan, ƙarshe ya kafe, sai aka jaye hotunan. Da aka jaye hotunan sai ya yi sallah. Yanzu da ya yi sallah, me ya rage a yi? A ɗauki wannan gawar a fita da ita daga hubbarin Ma'asuma. In an fita daga ita da hubbarin Ma'asuma, a kai ta inda yi wasiya a turbuɗe shi, ko ba haka ba ne? Sai jami'an tsaro na gwamnatin Musulunci sun ka rufe ƙohohi, suka ce ba za a hita da gawa ba. Nan ma rigima ta ɓarke. Aka yi hayaniya malam, aka yi hayaniya, sai aka ɗauki slogan ana "Ya Haidar, ya Haidar, ya Haidar", haka kawai ake faɗa. Sai wata karama ta bayyana a wannan ranar. Duk wanda ya zo hubbarin Ma'asuma ya san akwai wani ƙatuwar ƙofa rufaffa ce, da'iman rufe take, ba a buɗa ta. Ana cikin wannan kiran "Ya Haidar, ya Haidar", an hana hita da gawa, kawai sai an ga wannan babbar ƙofa ta buɗe. Su jami'an tsaro ba su shirye haka ba, ba a san yadda aka yi ba, kawai ta buɗe. Wagegiyar ƙofa ce ba ta taruwa, tunda taro ya yi taro. Sai kawai mutane suka tunkuɗo, suka fito da gawar. Da suka fito da gawar ana tafe, sai har yau jami'an tsaron gwamnatin Musulunci suka sake shiri. Kaga irin wayannan motocin na irin wayanda 'yan majalisan ku na jihohi ke shiga, wayannan dogayen motocin nan, me kuke kiran su? Yawwa, a irin masu kaman car car ɗin nan ko? Muna kiranta car. To haka aka ciko jami'an tsaro, kana ji na? Da irin su kusan ƙwara 100. Sai wa'annan 'yan sandan na gwamnatin Musulunci sun ka tare wannan gawar, ba za a kai ta inda an kai yayi wasiya ba. Malam, aka yi bala'i, aka yi jidali, za a ƙwace gawar. Gawan ta faɗi ƙasa, akwatin ya tsage. Haka gwamnatin Iran ta ƙwace wannan gawar. Sai suka koma da shi inda bai yi wasici ba, suka haƙa wuri suka turbuɗe shi kan hanya, kuma inda in za ka ziyartai sai ka ratsa mata. Sannan gaba ɗaya tarihi ne aka ɗebo bisa fallen tiles. Ka san in suna yin wannan dogon abu da kabari ɗin nan, a yi dogon hoton mutum a rubuta tarihi ne. Shi bisa fallen tiles guda aka yi. Ban sani ba ko yana iya yiwuwa in gan shi. Inda zai iya yiwuwa in gan shi, da na gwada na nuna muku. To wayoyin da nake ina tunanin ina da shi a cikin Telegram. In zai yiwu in gan shi, to na gwada muku yanzun nan. An gane? To sai ya zan an turbuɗe shi ba inda ya ce a yi mai, ba inda ya wasici a turbuɗe shi ba. Ina fata ka fahimce ni. An yi mai wannan ne don a walakantar da shi, kuma har yau har gobe ana nan ana taka gawa tai, kabari ne. Sun ce shi ya ce, mun ce ƙarya suke yi. Domin inda gaske ne, in kuma karramawa ce, nasu gwanayen A kawo su a turbuɗe su inda ake takin su mu gani, tunda ai su ma bayin Allah ne. Wannan wani aiki ne na Farisawa. In suka walakan, in mai mulkin Farisa tun a tsohon su na lokacin bautan wuta, in suka tashi walakanta wani, to suna turbuɗe shi ne inda ake taka shi da tunanuwa. To haka suka zauna wannan wurin, aka zo kuma ma ya zan ɓoye ga mafi yawan Shirazawan, ba su san inda yake ba. Har shi ne sai da wata rana waɗansu daga an ka gano wurin suka zo. Akwai wata rana da suke cewa Baƙar Talata, wadda za ka ji akwai wani clip da suke yawo da shi suna cewa Ayatollah Mujtaba Shirazi yana zagin Khamenei. Yalla ka taɓa ji nai. To in ka ji ma in baka ji ba, yankakke ne daga wannan munasaban da kake tambaya ta. Daga nan an ka samo asalin wannan clip ɗin. Ya faɗi mazalumiya da zaluncin da an kai musu ne, da yadda ranan an ka kame matansu da suka zo ziyarar Muhammad Shirazi ridwanullahi alaihi, aka tiƙa musu kashi, aka ɗebe musu hijabai, aka sumƙa su a mota, aka ruhe su a gidan a sulluru, suka kwana firgice da wahala, ana musu barazana. Ran da ya yi wannan jawabin ne ya yi wannan la'anan, sai sun ka yanke haƙiƙanin mi an mafari, suka izo ya ce ga hinan Shirazawa na ɓacin Khamenei. Ba me yayi? Saboda haka da gaske ne Muhammad Shirazi, wannan Ayatollah wanda babu wanda ya rubuta littafan da ya rubuta a duniyan Shi'a, bal a duniya gaba ɗaya, dan shi ɗake da sama ga littafi 1000. A yau kabarinsa a adalcin hukumar musulunci taka shi ake yi, kuma an turbuɗe shi ne ba inda ya ce ba, kuma shi da dama shi me yake da suna, Ayatollah Shari'atmadari, a toilet an turbuɗe shi, kuma gwamnati ta hana kowa ya mai addu'a. Duk malamin da ya mai fatiha sai da an kama shi. Wani maganganu ne, gaba mun zo da jawaban insha Allah. Ba su sani ba ne, za mu ci gaba da sanar da su. Akwai wani tambaya?
Eh malam, akwai tambaya da.
To, ina jin ka.
Tambaya na biyu malam shine game da sauti da ya dinga yawo kwanakin baya akan Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Da Allah malam, ina so in ji menene matsayin Ahlul Baiti nubuwa game da.
Ina magana Ahlul Baiti ga irin wannan zance wanda a cikin shi akwai wuce wuri da kuma me yake da suna kusuri a ciki. Kowane ɓangare yana nashi kuskure. A nawa hange, ka san ba komai nake magana a kansa ba. Mushkila su wayannan 'yan ɗariƙa sun ka ce takalmin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya fi kowa. Amma me yasa sun ka ce ya fi kowa? Suna la'akari ne da cewa takalmin na da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba hadisi za ni karanta ma ba, bari in karanta ma wani baiti na Majanunun Laila. A cikin waƙoƙinsa da yake yi ma masoyiyarsa Laila, yake cewa: "Amurru ala diyari diyaru Laila, uqabbilu zajjidar wa zajjidar, wa ma hubbu jidaru shaghafna qalbi, walakin hubba man sakana diyari." Yace ina biyawa a gidan Laila, ina biyawa a kufai na garin da Laila masoyin shi ta zauna. Yace uqabbilu zajjidari wa zajjidari, sai in sumbanci wannan bangon da wannan bangon, ma'ana katangun garin, garun garin yake ma kiss. Amma ya ba da hujja, ya ba da uzurinsa, ya ce ba wai son katangu ko garun garin su Laila ya ruhe mai zuciya ba, a'a, son wadda ta zamna a wurin ya rufe zuciyansa. Kenan waɗanda ke maganan takalmin Annabi ya fi kowa, ba wai don shi takalmin ba ne, a'a, don wanda ya sa takalmin ne ake jin ya ƙasaita shi takalmin. Fakam min makanin sama bin nazil, da yawa wuri, mahalli, unguwa, gari, jeji wanda ba komi ba, amma ya ɗaukaka don wani ya sabka a garin. Me yasa Madina ta zama cikin manyan garuruwa a duniyar musulunci?
Me yasa? Saboda annabin rahama ya sauka a can. In ba dan haka ba, yalla ba ta da bambanci da Konni al-Muqaddasa. Ko tana da bambanci? Me yasa in ba dan saukan Imam Husaini a Karbala ba, wace buƙa ce Karbala?
Ba ta da shi.
To kenan, fakan min makanin sama bin nazil, da yawa makani wuri yake ɗaukaka don wanda ya sauka a wurin. Da yawa kake so wani abu ya ƙasaita ba dan shi ba, don abin da ya rafu da shi. To in mai faɗa ya faɗi cewa takalmin Annabi ya fi kowa, shi ji yake yi saboda girman manzan Allah ne takalmin sai wannan kima. To bai dace kai ko ka ce takalmin Annabi bai fi kowa ba, domin in babu dalili akan haka, wannan kai ko yana nuna ja baya ga yarda da girmama da kambama duk abin da ke da alaƙa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yalla, ka fahimci me nake nufi? Sannan su 'yan ɗariƙa da ke da wannan ra'ayi suna da tanakudi. Ai Ali ya ce, Annabi ya ce, "Aliyu minni wa ana min Ali." Ali daga gare ni ne kuma Ali, ni daga Ali ne, Ali yana daga gare ni. Ko ba haka manzo Allah ya faɗa ba?
Na'am, haka yake.
Da Alƙur'ani yake kiran Imamu Ali nafsun nabiyyi, a inda manzan Allah, inda Allah ya ce mai ayi mubahala, sai ya ce wa anfusana wa anfusakum. Nan a dukkanin tafasiran Shi'a da Sunna, nafsun nabi ma'ana wanda an madadin Annabi, Imamu Ali ne. Akwai riwayan Ahli Sunna wanda manzo Allah ke cewa la yantahiyanna Bani Luhai'a, wallahi Bani Luhai'a su daina, aw la ab'asanna alaihim rajulan kamisli ka nafsi. Bani Luhai'a su daina ko in aika musu wani mutum wanda yake kama da ni. To in ɗan ɗariƙa ya yadda takalmin Annabi ya fi kowa, da wace hujja kuma ya ce Abubakar ya fi Ali? In rene hankali.
Haka yake.
Duk uban da zai baka ansa wannan ɗan ɗariƙa, to ka saurare shi. Domin Imamu Ali ya yi takalmin Annabi.
Ƙwarai da gaske.
To a an ka yi shi Abubakar ya fi shi? Ka gane karatun?
Na gane sosai.
To wannan yasa sai muka ga akwai harigido duk ɓangaren biyu. Shi ɗan Izala Basalafe yana zara ido a ina an ka ce, a ba inda an ka ce. Amma ka zame ka kushe, kaman kana kushe girman manzan Allah ne da kadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ake la'akari. An san babu dalili. Amma ai tun da aka ce takalmin na mai shi, ai ba takalmin wani ne gama garin mutane an ka ɗauko ba. An ɗauko takalmin shehinka an ka ce yayi kowa, ba na yadda ni. Ban yadda. Kai in ka ɗauko naka takalmi banza awa kai kan kawaye tukuna, bale takalmin ka. Amma wanda ya isa ne ake magana. To amma ko faɗin hakan akwai wani nau'i na kasassaba a ciki in ba a toge ba. Kana jin wannan? To shi ko kushe wannan akwai haɗari, dan rage ƙadarin manzan Allah ne. Kamar kana gardama ne, ana ce maka ga duk abin da ya rabu da manzan Allah ya fi na kowa, sai ka ce a ƙarya ne. Mi an riba ka? Mi an riban ka? Ko kuma mi a asara ta ni in wani abu da ya rabu manzan Allah ya fi komi daraja duniya, mi a asaran da na yi a kai? To shi ne ba su gane ba. Amma 'yan ɗariƙa ba su da hujja. Kada wanda ya koma ka saurari wani ɗan ɗariƙa yana zara ido yana ce maka takalmin Annabi ya fi kowa, a lokaci ɗaya ce Abubakar ya yi Ali, ɗan rena hankali. Akwai wani tambaya ne?
Mun gode, Malam, Allah saka.
Da in ni ma ina godiya Alhaji, ka mini addu'a. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Gata malam, Bambaɗa ne da.
Na gane Bambaɗawa, ina jin ka.
To, na ce, ni sai na karanta da na tarihin Ayatullahi Shari'ati Madari.
Shari'atuwa?
Abin ya ɗan ɗaure.
Tsaya.
Jinin duniya.
Saurara malam, Shari'atuwa?
Shari'atmadari, Ayatollah Shari'atmadari, na'am, to.
Shi ake nuna cewa wata zabaya shi lokacin da ya rasu, ko kowa ma bai ma damu ba da ya rasu kaza kaza, amma wani lokaci guda kuma sai ga wata zabaya ta fito, ta yi jama'a ɗakaka guda.
A'a, shi abin da ya faru, ka san shi, saurara ka ji, shi a farkon marja'in da an kai gwaji da shi, an ka murƙushe shi akan wilayatul faqihi. Ai daga nan ne duk wanda kaga yayi shiru ba yadda yayi ba. Shi bari ka ji wanda an kai. Shi ya fara ilanin marja'iyyar Ayatollah Khomeini. Saboda lokacin da aka yi wata hayaniya a Faidiya ne, a Faidiya, gwamnatin Shah ta kame Ayatollah Khomeini. Da ta kama shi, abin da za a yi a wannan lokaci hukuncin kisa ne ya hau kansa. A wannan lokaci Ayatollah Shari'atmadari yana cikin manyan maraji'ai a duniya Shi'a, lamba ɗai. Sannan a lokacin, tun kafin gwamnatin musulunci a Iran, doka ne ba a kashe marja'i. Ma'ana duk abin da marja'i ya yi sai dai a yi wani hukunci daban, ba a kai shi ga igiya a sarƙahe. To sai Ayatollah Shari'atmadari ya lura da Shah zai kashe Imam Khomeini ne. Sai ya yi isdarin ko ya yi ilanin marja'iyarsa. Kaga wannan marja'iyyan da ya yi ilani tashi ta hana dokar Iran ta kashe shi, sai dai a yi wani abu daban. Bai dandara ba sai da ya bar Qum ya je Tehran ya bi kes ɗin ya tabbata an sakai. To amma lokacin da aka zo maganan wilayatul faqihi bayan saura, nan na rigima ta ɓarke. Sai shi bai yarda da wilayatul faqihi ba. To nan ne ya je masallaci aka dinga mai slogan mutuwa akan maƙiya wilayatul faqih. Al'amari dai ya lalace, aka tsare shi a cikin gida, ba shiga ba fita, aka kame duk makusata ne, aka rushe makaranta tai, aka wargaza maktabar littafansa, duk a adalcin gwamnatin musulunci. Ka suna cewa mu ba 'yan gwagwarmaya ba ne, ba mu faɗa da zalunci. Mu ke faɗa da zalunci. Duk azzalumin duniya da muna faɗa da shi.
Gaskiya.
Kana fahimta na, malam?
Ina fahimta, ina fahimta.
Lokacin bayanin yana da tsawo, zan baka shi dunƙule. To shi ne lokacin aka samo lefu aka ce ya hayo sojoji daga Rasha. Akwai wani ɓangare da ke da Larabawa a Iran wanda ake kira Ahwaz, cewa ya yi yunƙurin ɓallewar wa'annan ɓangaren da kuma kashe Ayatollah Khomeini. Amma ina faɗa ma, zuran wa kiziban, aka kama shi, aka azabtar da shi, aka ba shi tambayoyi, aka sa shi ya amsa, aka ɗauka ga bidiyo, aka gwado shi a gidan TV ba rawani. Wannan ya ɓata ran duk malaman Iran masu damiri da maraja'ai. Babban Ayatullahi lamba ɗai wanda ya agaji rayuwar shi Khomeini ɗin kansa, aka hasko shi ba rawani. Ƙarshe rashin lahiya na kansar ya hana shi, irin yadda kaga an yi ma wannan Kamalul Haidari, ka san shi bai wuya ne, bai yi tsauri, bai shiga karambani. Wallahi in ba Allah tsare ba sai gawa ta hito, da Allah nake ma rantsuwa. In ba taimako Allah ba wallahi sai dai gawa ta yi. Radda dukkan ji an yi magana ta yin ba wani abu daga Allah ba wallahi sai dai radda za a ce janazar Kamalul Haidari ya tafi kenan. Kana fahimta na, malam? Kun samu shiga wani layi fa. Amma mu muka ce a kira mu, kuma alƙawari ne muka ɗauka za mu faɗa. Kana ji na, malam? Malam, har wannan kansar ɗin ta kai tana zubar da jini. Akwai risalan da ya rubuta ma Imam Khomeini. Yana cewa wannan, yana cewa yuƙa ya kai ga ƙashi.
Ina neman afuwa ga mai girma Ayatollah Khomeini, ya agaza ya ba da dama in samu a min magani. Wannan kira nashi bai karɓu ba har sai da wannan cutan ta kai gab da rayuwarsa. Sannan aka kai shi asibiti, da aka kai shi asibiti ya idasa. Bayan da ya idasa, gwamnatin Musulunci ta hiddo takarda rasmiyan, an haramta yi masa karatun Fatiha. Laifi ne, duk wanda ya yi za a kama shi. Kuma waɗansu suka yi anka kama su. Daga waɗanda suka saɓa wannan akwai Muhammad Shirazi, akwai, ina ganin ko Sadiq Rauhani ne, ina da wani bidiyon sa da yake magana a kai, in ba na manta ba. Malam, bayan da ya bar duniya ya bar wasiya, shi ma ga mai mai sallah anka hana, ga inda za a turbuɗe shi aka hana, aka kai shi a toilet, wani wurin wanka ne, aka zo gehen wurin wankan anka haƙa kabarinsa, har yau yana nan. Maluman Saudiya a wancan zamani sunka dinga izgili, suna cewa shugaban Rafidawa na duniya, saboda yana zagin Abubakar da Umar, Allah ya kaskanta shi, ya mutu an turbuɗe shi a toilet. Wannan tarihi duk uban da ya isa ya ce min a'a ya ce in hito. Duk wanda zai musa ya musa, ina nan zan hito. Wallahi zan iya zuwa muku su da abin da ba su da hujja a kansa. Mun san me muke yi, mu ba shakku ba ne. Da a ilma duk abin da muke da hankalin mu. Sai dai mu ƙyale mutum yayi ta shirmensa. In ka muna shirme ko mu gwada maka baka sani ba ne. Saboda haka wannan haƙiƙa ne, tana nan, ina da wasa'iq da kuleb kuleb waɗanda ba a iya ƙaryata su. In buƙata kama za mu fito da su.
Allah ta'ala.
To sai mi, ina fatan dai tambayar ka taka, dan tambayoyin ga naku na yau suna da haɗari. Ina fatan dai an gama haka, a bar su haka nan ko?
Allah ta'ala ya taimaka.
To Allah ya mana jagora. A ban baɗa a bar ni haka nan. A bar tambayoyin na haka nan da Allah. A bar kaza cikin gashinta. To ya jama'a, ina ganin kaman lokaci ya kawo jiki. Saboda haka in Allah ya yarda wannan shine ƙarshen wannan zama ɗin. Sai dai kuma karatun sufaye yana nan. Kuma a lokacin da komai ya daidaitu, duk waɗannan karatuka in Allah da za su dawo da ikon Allah subhanahu wataala. Karatun sufaye ran Talata da muka saba yi ƙarfe 9 na dare, in ina raye da lafiya, mu haɗu da ku a wajen karatun sufaye insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islami Ismail Garba yaqul: taballahu awqatakum bi kulli khairin wa surur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An kada manya sun kwanta ƙasa, waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu Kansakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa. Ya Imam Ali zakin duniya, fari mai sanya maza gudu, ya kare manzo ba shi da razana, mala'iku ne ke mishi jinjina. Jibril ya faɗa sauti sama yana: Aliyu sadaukin zamuna, babu gwarzo sai Ali Haidaru mai Zulfiƙari, muna maka jinjina. Ya Imam Ali zakin duniya, fari mai sanya maza gudu, a gangamin Ahzabu na duniya, Aliyu ranar ka watse shiri. Ɗan Abdu Wuddu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su suna nan sun maƙe, sun san da Prophet sai.